Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina za ki da mu ne? Wannan yarinya da kuke gani mai suna Hanifa, wacce muka ta labarta muku a 'yan wasu watanni baya na ɓacewarta yayin da ta taso daga makarantar Islamiyya da take yi a Dakata, wato Nasarawa Local Government a jihar Kano, wanda hakan ya saka aka ta faman neman wannan yarinyar sama ko ƙasa aka rasa waɗanda suka ɗauke ta. Ƙarshe dai aka fawwala Allah, aka miƙa lamarin ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin an samu labarin masu garkuwa da mutane ne suka sace ta kuma suka nemi naira miliyan 6 a hannun iyayenta. To dai yau asiri ya riga ya tonu, kuma ta dai Hanifa Ubangiji Allah ya karɓi rayuwarta, domin waɗanda suka kama ta sun hallaka ta har lahira, kuma ba kowane mutane ba ne suka yi garkuwa da wannan yarinya face malaman makarantar islamiyyarsu, wani mai suna Abdulmalik Tanko da kuma abokinsa Hashim, suka haɗa baki suka yi garkuwa da ita, suka kuma kai ta suka ajiye ta. Bayan ta kai wasu satuttuka a hannunsu, suka ga dai yarinyar ta gane su, kar kuma asirinsu ya tonu. Daga bisani suka sa mata guba abinci ta ci ta mutu, suka kuma ɗauko ta tsakar dare suka zo cikin wannan islamiyya suka haƙa rami suka binne ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dai yadda rahoton 'yan sanda ya kasance kan wannan mummunan kisa.
To jama'a, assalamu alaikum. Mun samu nasarar kama waɗanda suka yi garkuwa da kuma kashe wannan yarinya 'yar kimanin shekaru 5 mai suna Hanifa. Idan za ku iya tunawa, ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021 akwai ƙorafi da muka samu na ɓatan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar 'yar kimanin shekaru 5, wanda daga baya aka kira iyayenta akan ce an yi garkuwa da ita, sai an ba da kuɗin fansa naira miliyan 6. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya tara taro na manyan shugabannin tsaro na wannan jiha na gaggawa, inda aka zauna domin ganin cewa an karo dabaru na tabbatar da tsaro a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Sannan kuma ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagoranci SP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da an kama waɗannan wanda suka yi garkuwa da wannan yarinyar. Wanda da aka ci gaba da bibiya, aka yi ta aiki, wanda nasara ta kai ga kama wasu mutane guda biyu. Da farko, Abdulmalik Muhammad Tanko, ɗan kimanin shekaru 30, da ke unguwar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, da kuma abokinsa Hashim Isyaku, ɗan kimanin shekaru 37, da ke wannan unguwa, wato wanda jami'an tsaron farin kaya, wato DSS, suka samu nasarar kama su. Daga bincike da aka fara, Abdulmalik ya tabbatar da cewa Hanifa ɗalibarsa ne, kuma tana karatu ne a makarantar da yake koyarwa a Kwanar Dakata, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano. Ya sace ta, inda ya ɗauke ta ya kai gidansa, wato ya ɓoye ta na kimanin sati 2, wanda kuma ya nemi a bashi kuɗi naira miliyan 6. Wanda ranar 18 ga watan 12 na shekarar 2021, da ya ga cewa ana nema a gano cewa yarinyar nan tana tare da shi, shi ya sace ta, wanda har gidansa ma an bibiya an je mutane, wannan ce ta sa, wato a yanda ya faɗa, ya bata guba, wato ta sha, wanda kuma ta mutu. Inda daga nan suka haɗa baki da wani mai suna Hashim ɗin, abokin nasa, suka ɗauke ta suka sa a buhu suka tafi da ita wannan makarantar, suka yi tono suka binne ta. Wanda Allah ya bamu nasara, yau ɗin nan ranar 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022 muka samu nasarar kamo su. Mun fara wa Hashim tambayoyi, ya tabbatar mana da cewa tabbas Abdulmalik ya kira shi, ya ce yazo zai taya shi wani aiki, wai akwai abin da za su je su binne a buhu, wanda ya taimaka masa wajen an yi tonon a cikin wannan makaranta an birne. Shi ma ya ba mu bayanan cewa ai kafin ma wannan lokacin shi Abdulmalik ya same shi Tare da wata mai suna Fatima Jibril Musa, 'yar kimanin shekaru 27, da ke zaune a layin Falaki, Tudun Murtala, a nan cikin garin Kano, wanda ya ce musu su je su sato masa wannan yarinyar, wanda suna tunanin yin hakan, daga baya suka ce sun fasa. To ita ma dai Fatima yanzu tana hannu. Da zarar an kammala bincike gaba ɗaya, za a gurfanar da su a gaban kotu. Mai magana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI.